Abin da zai hana ban je na kyatta ashana ko fetur na cinna muku wuta da kayayyakin ku ba. Ku je duk inda za ku je ku zauna, ku je ku zauna. Ko a yabe ni ko a zage ni, duk ba zai dame ni ba. Tun kafin mutum i zage ni sai da na zage kaina, bare kar wani ma i zage ni in ji ciwo. Kuma kan ka yabe ni sai da na yabi kaina. Shi ma da in ma mutum ya yabe ni, oho dai.
In har haka ake amana, to ina ganin cewar an ci mana amana, kuma ba mu taɓa zaton wannan abin daga gare ka ba. Duk 'yan uwana ka ba su kunya wallahi.
Cikin diloli da ka ɗauka a sito Usman, na san dilolin nan.
Idan ka shiga jikinsa za ka samu wasu bayanan sirri, ko kuma idan ka san yana hulɗa da wasu.
Amma wannan yaron duk yadda aka iya shan kodin.
A'a, Allah ya sauke, Allah ba shi da kodin, bakin ka ya sari ɗanyen kashi.
To in ba shashanci ba, ko mai gidan hayar shi zai zo ya musu wannan cin mutuncin, ko na ce ya muku wannan cin mutuncin?
Kuna bani mamaki mutane wallahi, al'umma, yadda kuke shantakewa a rayuwa a abin da ba naka ba. In haya ce sai mutum ya gama wulakanci wulakanci sannan a baka kuɗin haya. Ka shekara ɗaya a gidan haya, ba ka san fa ba naka ba ne gidan. Ba za ka tanadi daga kan ne in samun ka 2000 ne kullum, ka riƙa yage ₦200 ko 300, ka san ana bin ka bashin shekara. Amma masai masai sai an kwashe wa ɗan haya.
Kwantar da hankalinka, dama na kwashe kayana, abin da ya rage ma ba mai yawa ba ne. Ba ka gani da mai mota ba?
Ɗan haya ba zai ma fenti ba. Ɗan haya wani da ta ƙyaure ba zai ma ba. In an magana sai a ce ai ai rayuwa ce, ku ta jawo masifa. Shi yasa gashi nan al'ummar mu kullun zubewa muke yi.